Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina. Inda ku ji cewa Naziru Sarkin Waƙa ya ziyarci gidan su Sumayya domin ya mata barka a bisa wannan ƙaruwa da ta samu na haifar ɗa namiji. To tun kafin ya je gidan su Sumayyan ne dai sun yi zaman tattaunawa da Farisdo bayan an ɗaura Farisdo da Sumayya aure. Ya haɗa zaman tattaunawar da shi da Lukman da Naziru Sarkin Waƙar da kuma Farisdo ɗin, wato mijin Sumayya a yanzu. A tattaunawar nasu ne Farisdo yake gaya musu cewa shi bai taɓa son wata mace a duniya ba face Sumayya. Kuma Allah ya yi dai sai ta zama matar shi, gashi a yanzu ta zama matar shi. Duk rigimar da Sarkin Waƙa ya raba, wadda a baya Farisdo ya yi rigima da mutane kala-kala saboda tsananin soyayyar Sumayya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda su Kilishi da sauran mutanen gidan su Abba Galadima sun ziyarci gidan su Sumayya domin su karɓo wannan yaro, saboda a yanzu ba matar Abba Galadima ba ce. Amma dai mahaifiyar Sumayya ta ƙi yadda a ba da yaron saboda tana ganin cewa jiya aka haifi ɗa yaron kuma a yau a ce a ba da shi, ai tana ganin ba kyautawa ba ne. Ai kuwa bayan ƙin ba da yaron ne dai daga bisani sai ga Kilishi ta iso wannan gida saboda an ce ‘yan uwanta sun ziyarci gidan Sumayya domin su karɓo yaro kuma an hana su. To ba kowa ce ta faɗa mata wannan magana ba face abokiyar yinta wadda tun a baya suka haɗa gwiwa da ƙarfi domin su ga sun kada Sumayya, amma Allah bai nufa ba. To Kilishin da ta ji baƙin ciki da ta ji an faɗa mata haka, nan dai ta yi kicin kicin ta ce a rasa wanda za a je su ba da abu su hana sai waɗannan talakawa, wato iyayen Sumayya. To ita ma dai mahaifiyar Sumayya ta ji ɗarɗar a ranta saboda bata ba da wannan yaro ba, kuma hakan ya fusata Abba Galadima, amma bai nuna komai ba saboda yana so yaron shi ya samu lafiya kuma yana so ya sha da mama daga wajen mahaifiyar tasa. Amma shi kuma sarki ya ce a'a, ba zai yiwu ba, ba su kai nan ba. Saboda daɗin ma kawai lallaɓa su yake yi ganin cewar suna da wulaƙantaka ta aure a tsakaninsu, saboda ka auri Sumayya. Yanzu ba wanda ya sai ce zan karɓi jikana a ce ba zan karɓa ba. To shi dai Abba Galadima ya shiru saboda ba zai iya cewa komai ba saboda an fi ƙarfinsa. Daga gefe ɗaya kuma ita Ikram ba abin da take yi face kuka, duk da ta zo ta ziyarci masoyin nata, amma kuma tunda ta ji an mai aure babu dama. Amma ta ziyarci gidan mahaifiyar tasa, wato Farzo. Bayan ziyartar da ta kai wa mahaifiyar tasa ne suka gaisa suka yi musaba. Har take faɗa mata cewa ta ji an ce Yaya Aliyu ya yi aure, amma ita sam bata sani ba. Nan dai mahaifiyar Presido ɗin ta ƙara da cewa ai wannan auren ba kowa ne san da shi ba saboda kawai yin sa aka yi. Sumayya ya aura, wato tsohuwar budurwarsa wadda ta yi aure ta auri Abba Galadima. Daga baya kuma Abba Galadiman ya sake ta a sakamakon wani laifi da ta aikata musu a wannan masarauta. To dai ita Ikram ɗin ba abin da take cewa face Allah ya bada zaman lafiya, duk da dai ranta bai so ba kuma ya yi ɗarɗar a bisa wannan magana da ta ji na cewar Aliyu ya auri wata mata. Duk da uzurin da ta kawo mai na cewa ya so ta don Allah ko yaya ne, ko su yi aure daga baya zai ji soyayyarta a ransa. Sai dai shi ya bayyana mata cewa kar ta ƙara zuwan mai da batu irin wannan. Amma shi ma a wannan karo ya tausaya Ikram ɗin, saboda Ikram ta bi ta rame, ta bi ta lalace, duk saboda soyayyar Farasdo ɗin. Shi kuma bawan Allah naku ko a jikinsa, saboda yanzu kawai tunani yake Sumayyarsa ta dawo gidansa, amma kuma ba za ta samu damar dawowa ba har sai ta cika kwana 30 ko a ce sai ta yi 40 na yaye wannan yaro da aka haifar wa Abba Galadima. Duk da dai sarki mai martaba na garin Gabas ya dage sai ya karɓi wannan yaro, amma shi lissafin Farasdo kawai ya za a yi ta shiga gidan nasa, in ya so ɗan da a gidan nasa sai ta raine shi. Saboda baya so, yana kishi ya ga Abba Galadima yana zarya a cikin wannan gida domin ya ga lafiyar ɗansa. Hakan yana ɓata mai rai, kuma za su samu interaction da shi da tsohuwar matar tasa, wato Sumayya. Mai sauraro, In dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta shirin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Kuma kada ku manta da yi mana comment section domin jin ra'ayoyinku.